Shugaba sallallahu alaihi wasallama shi ya haifi wata gol wadda ta tattare alkhairi gaba ɗaya, ita ce Sayyida Fadimatu Zuhara, wanda shugaba yana faɗa cewa Fadimatu qud'atun minni, ita Sayyida Fadima tsokar annabi ce. To akwai abin da zai daidai da tsokar a jikin annabi? To ita wannan ita ce sayyida yawa, ita ce sayyidatun nisa'il alamin, ita ce shugaban matan talikai gabaki ɗaya, ita ce kuma har mazan ma duka Sayyida Fadima ita ce shugaban su. To ita ta haifi wanda ake kira Sayyidina Hassan, wannan ɗanta ne Sayyidina Hassan, shi kuma ya haifi wanda ake kira Sayyidina Hassan al-Sibti, shi kuma ya haifi Sayyidina Abdullahi al-Khamil, shi kuma ya haifi Sayyidina Muhammadu Nafsu Zakiya, ya yi kuma ya Nafsu Zakiya ya haifi Sayyidina Ahmad, shi kuma ya haifi Aliyu Zainal Abidin, shi kuma Aliyu Zainal Abidin ya haifi Ishaq, shi kuma Ishaqu ya haifi Idrisu, shi kuma Idrisu ya haifi Idris, shi kuma Idris na biyu ya haifi Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ya haifi Abbas, Abbas ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi Ahmad, Ahmad ya haifi Ahmad wanda ake ce masa Alwani, Ahmad din kuma ya haifi Salim, Salim ya haifi Abul Eid, Abul Eid ya haifi Salim, Salim ya haifi Muhammad, Muhammad ya haifi Ahmad, Ahmad ya haifi Mukhtar, Mukhtar ya haifi Muhammad wanda ake ce masa Ibn Umara, shi kuma wannan Sayyidi Muhammad Ibn Umara ya haifi Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, wanda in ka ɗauka daga kan Shehu Tijjani zuwa kan shugaba sallallahu alaihi wa sallama, in ka haɗa da Imamu Ali, za ka samu mutum 26, su ne nasabar Maulanmu Shehu Tijjani.